Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri a tashar mu na Gidoga Mabuɗin Wahala. Sai dai shirin namu yau ba na Gidoga ba ne. Afuwa, kamar yadda na ce muku a wancan tam, nake ce muku a ɗan yi mana haƙuri saboda mu ganin watan Maulidi ya zo, kuma mun riga mun san cewa albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muke cewa duniyan gaba ɗaya. Ba don shi ba da ta kan kifa duniya an yi bol da ita ya fi sau 10, saboda duk abin da ake yi na da sabo ake a rusa duniya duka yanzu muna yin sa. In misali luwaɗi ne, yanzu yan luwaɗi kaca kaca, idan wasu akan tauye awo ne kaca kaca, yanzu ana tauye mudun awo, duka alfarman manzon Allah kawai na san ake ci sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka shi yasa mun fahimci kawai dole to muna cikin ba za mu dakatar da wannan shiri, ba zai sa mu dakatar da shirin Gidoga Mabuɗin Wahala da muke yi ba, amma wannan mun dan shigo da shi ne saboda mu ɗin ba za mu iya haƙuri ba mu shigo da wannan shirin a cikin wannan tafiya namu ba. Daga ciki shine za mu ci gaba da gayyatar sha'iran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam na nan kewaye masu hoɓɓasa wajen tafiyar da harkokin kasida da zikiri da kuma harkan maulidi, su suke iya ƙoƙari wajen harkokin maulidi na tafiya. Shi yana daga cikin wannan shiri za ku dinga jin muna hira da su lokaci zuwa lokaci. Yau din ma tarko ya sake kama babban kamu, mun sake samun B, wannan dai ko D ne shi kan nashi za mu ce na annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan wani shahararren mawaƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya shahara da muna jin sa labari a studio Kano, ina ne ina ne, duk ba inda ba su iya bullawa. Kuma ko da yaushe, ko kwanan nan ma na ji sun dawo daga maulidin da aka yi a Bauchi, duk da ban tambayi abin nan nasu ba. Assalamu alaikum ya sayyidi.
Wa alaikum salam.
To sayyidi, ga ka a wannan fili namu mai suna Gidoga Mabuɗin Wahala, Allah tsare mu da wahala.
Amin.
To akwai ɗan tambayoyin da muke son mu yi saboda dangane da ganin wannan wata ya kama, kuma muna ganin cewa insha Allahu watan Maulidi ya riga ya zo, wata Maulidi kawai ya sake shigowa sabo kawai za mu ce.
To Allah ba mu dama amsawa alfarman sayyidul wujud.
Amin, amin. To ganin cewa wannan abun nan ya riga ya zo, to akwai 'yan abubuwan da nake so a ce mun ɗan tattauna a kai saboda irin ƙoƙarin da wani shirye-shirye ko kuma kuka kaman kai karan kanka da ke son fara ji tukuna kafin masoyanku da kuma album naku, ina son ji tukuna kai wani shirye-shirye kake yi wa Maulidi karan kanka?
Salatu wassalamu alaika sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kure, assalamu alaikum.
Amin, alaikum assalam.
Yau ne farkon shiga na wannan gidan TV wanda ake mata laƙabi da Gidoga Mabuɗin Wahala.
Eh, Allah tsare mu da
Tabbas haka ne, Allah ya tsare mu da wahala.
Amin.
To kamar dai yadda kake magana akan maulidi, menene na shirya wa maulidi?
Na'am.
To a gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babu dai abun da za mu ce sai dai godiyan Ubangiji.
Na'am, masha Allah.
Maulidi mu kullun dama shirinmu gaba ɗaya. Duk wani shirinmu dama mu mun ta'allaka kanta. Kuma mun shirya wa maulidi, mun yi kyakkyawan tanadi wajen maulidi sosai, saboda a cikin shirye-shiryenmu da tsare-tsarenmu na maulidi. Saboda muna shirya maulidi ba wai a'a ko mu iya kaɗai, a'a, muna shiryawa ne na gaba ɗaya al'umma, yanda al'amarin ɗin kullum yana kasancewa yana hauhawa, yana gaba-gaba.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Kamar yadda ka ga muka yanzu muna iya ƙoƙari yanda muke ɗan koya wa yara yanda ake ɗan gayyatar maulidin, ko da a ce wanda mai ƙaramin ƙarfi zai ɗan gayyace mu, mu je can ƙofar gidan su wane, ƙofar gidan su wane, zai gayyace mu ɗan.
Na'am, na'am, Na'am.
To da haka dai shirinmu ɗin da yake gabata kuma yake ƙara ci gaba da tafiya ɗin.
Ci gaba da kankama. Na'am.
To alhamdulillah, sai kuma shiri tsare-tsaren da muke yi kaman ranar 12.
Wani shiri kuke a ranar 12?
To kaman ranar 12, duk da dai so na tsallake wannan ranar da wata ya kama.
Na'am, na'am.
Ranar da wata ya kama, kamar yadda muka yi, mun yi zikiri ai.
Na'am.
Da muka yi zikiri, sa'an nan kuma sai muka yi rally da daddare, muka zazzagaye gari, muka yi ko ta ina. Wannan ina ga
Sai je ko kuka rana na tsoffi. Na je anguwa sai na ji ana cewa an kawo rana ta kama wata fa. Ina ji don na ji yara suna zikiri yanzu a gari gaba ɗaya. Wata tsohuwa ta dinga alwala ta ce sai da ta raka 100 ma ba ta samu assalamu alaikum ba.
wannan wanda ba su fahimce mu ba ne.
Na'am, na'am.
Amma inda a cikin wanda suka fahimce mu sun ji me muke faɗa a cikin zikirin da muke zaga gari.
Me kuke faɗa ne sai dai?
Saboda ina ga a cikin amsoshin da muke yi, muna lale lale wa annabi da kuma marhaban bika zuwa annabi da dawowa watan maulidi kaza kaza, duka muna
Na'am, Na'am, na'am. Ah, to ka gani to. Su kaka, ashe kaka ba su kasa da kunne da kyau ba.
ba Kaka
Kaka suka ce ko roƙon ruwa ne, suka ce kai ba roƙon ruwa ba ne, jiya an yi ruwa, don haka wannan dai kama wata.
To kamun tambaya a ranar 12.
Na'am.
Ƙwarai da gaske ranar 12 akwai gagarumin shirin da muka yi wa ranar 12.
Wanda in Allah ya yarda duk wani masoyin Sayyidina Rasulullahi sai mun faranta masa rai a wannan In Allah ya yarda, in dai har dai masoyi ne na gaskiya.
sallallahu alaihi wasallam Allah ya yarda.
Saboda tun ranar 11 muke so mu haskaka zuciyar masoya Sayyidina Rasulullahi wasallam.
sallallahu alaihi
Ba bacci, ba bacci, tun daga farkon dare muna so za mu kai ta har wayewan gari, har alfijir ya keto mu yi sallah. Sannan an fito daga sallah, sa'annan za a sake sake sabon sake kayan sauti har kuma rana ya sake faɗuwa. Bayan rana ya faɗi ma ina sake albishir wa masoya. Za mu sake kwana ana majalisi. Ƙwarai da gaske.
Idan na fahimce ka, kana nufin cewa idan ranar 11 ga wata, tun daga daren ranar 11 za ku fara ƙaddamar da kasidu da zikiri daban-daban dai wanda za ku ci gaba da abun nan nashi.
Ƙwarai da gaske, in Allah ya Muna dai roƙon Allah amsa mana bijahi sayyidina.
Bayan kun yi da daddare, kun yi zikiri da kasidu da waye, gari ya waye ku sake wuni kuna yi.
Ƙwarai da gaske. In Allah
Sannan bayan haka kuma ku sake nama ku kwana.
Kwana in Allah ya yarda.
To ina ganin wannan cikin damina, ya gonan ku ba zai dan shekara ba, ya kana gonan zai samu cirin shinkafa ba?
Alhamdulillah. To ai shi soyayyan Annabi, shi Annabi baya tafiya tare da sai. In dai har dai ka riƙe Annabi a cikin zuciyarka. Kar ka manta ba, marar lafiya yana iya tashi ya samu lafiya ya je sha'anin Annabi. Mai lafiya kuma yana iya samun laluri saboda zuciyarsa babu wannan annuri. Ya zauna a gida.
Da wannan labari naka ka tunatar mun da wato kuma wato idan dai har mutum zakiru ne na gaske, idan ya ji ana harkan abun nan na manzon Allah, ko da ƙaramin rashin lafiya ma zai iya kawai zai tashi.
Baka ji tarihin makahon da ya je taya Annabi yaƙi ba ne? Babu masu ido a gida ne?
Wannan. Sai tuna min lokacin, ka san lokacin mun taɓa ɗan ƙaramin abun a wannan gari, me sunan Wukari. A Wukari wani matsafi ne na gaske, sai ana kiɗan tsafi, bai da lafiya fa, na nishi na kwance. Da ya ji kiɗan tsafi ta kai masa karo, ya ce kai, ba zai iya ba a yi wannan wasan da shi ba. Sai ya ce a nemo masa itace. Da aka je aka sara masa itace, da ya zo jingina ta, wallahi, wallahi, da ya jingina sai ya tashi kawai, sai ya bar itace, itace tana nishi irin nishin da yake yi. Ya tafi gurin wasa, ya ci gaba da rawa ana waƙa da shi. Ya ce saboda shi ya ji wannan kiɗan tsafin nan ba zai iya haƙuri ba.
To ka ji mushriki ma kenan. Saboda ya riƙe abun da gaske ne ba. Ya riƙe abun da gaske ne bil haƙƙi. Har to kuma bare kuma soyayyan Annabi. Ka riƙe shi bil haƙƙi, abun da Allah yake so.
Kai ma ka san shi.
Babu abun da Allah ya halitta, ya so shi, ya halicce shi, ya so shi, ya so shi fiye da komai kamar soyayyan Annabi. Ba fa annabin kansa ba.
Ita soyayyan ma, ita ma soyayyan kanta.
Ita soyayyan kanta.
Da wannan magana naka ya kawo min wani, na taɓa jin wani malami lokacin ne na kan malami kamar ya ɗan wuce hankali na ma, yake magana cewa ai son Annabi zai amfane ka ko da baka sallah, amma ko kana sallah son Annabi, in baka da son Annabi to kai dan wuta ne. Sai wannan malami a lokacin wani sai yake tambaye shi, yake ce masa, ya zaka faɗi haka? Sai ya kawo labarin irin munafukan zamanin manzon Allah wanda suka yi sallah a bayansa kuma suka mutu, Allah ya tabbata su yan wuta ne. Ya kawo labarin mutumin da kuma iya soyayyan Annabi yayi, shi baya son ibada, baya son komai, yana shan giya ma ana tsine masa, manzon Allah, kar ku tsine masa, masoyina ne.
To ai akwai tarihin wani Bayahudi wanda ina ga tayo kana da shi ko kuma dai masu sauraro sun san wannan tarihi. Raƙumansa sun ɓata.
Na'am, na'am.
Da raƙumansa suka ɓata, a ƙiyasi dai wasu malaman ce guda 40 ko 40 Da wani abu.
Kai! Kamar ka ce manyan tirela kenan, kamar tirela 40 zaka ce.
manya-manya, Jajayen raƙumi, kuma jajayen raƙumi.
To jan raƙumi, afuwa, jan raƙumi, bari fassara mutane saboda kar kamar shirme ne. Jan raƙumi a yanzu, ina jeep na naira miliyan 300 wanda ake hawan ta, to shine jan raƙumi a wancan lokaci matsayin ta.
To jajayen raƙumai ne suka ɓata. Sun kai kimanin guda 40 ko guda 40 da wani abu.
Na'am.
Sa'annan ya neme su, ya bi saƙo saƙo, lungu lungu, ya bi gari gari, ya je bai same su ba. Duk inda ya san raƙumai suna iya bi, har inda suke shayarwa da Bai same su ba.
duka ya nema.
Duk sai ya je wurin sahabban manzo Allah da yawa, sai ya ce to ya roƙi Allah, ya ta roƙon Allah, ya ta roƙon Allah, ya sa aka yi ta roƙon Allah, amma Allah bai bayyana mai raƙumin ba.
Allah.
Kai. Ya ta zagawa na Allah, Allah bai nuna mai raƙuminsa, Allah bai nuna mai ba. Ya yi ta roƙon Allah ya nuna masa, bai gani ba. Sai ya taho wurin manzo Allah. Manzo Allah ya ce je roƙi Allah. Ya je bai ga raƙumi ba, ya sake dawowa. Sai manzo Allah ya ce ka je wuri kaza, za ka samu raƙumanka.
Direct ma kawai ba.
Da ya je, dama da ya je irga su, da ya je sai da ya irga raƙumansa sun cika cif.
Cif cif.
Cif. Su ne, su ne. Ya dawo ya zo faɗa, ya zo ya samu manzo Allah, su ne. Su ne, ya ce su ne, kuma sun cika, sun cika ne. Da ya dawo sai ya ce manzo Allah zai kai musulunci.
Allahu akbar.
Dama manzo Allah sun yi shari'i dan dai zai karɓi musulunci.
Zai
To, zai nuna musu inda suke. Sai ya amsa cewa zai karɓa in dai har dai ya same su. To da ya je ya same su, sai ya dawo, ya zo karɓar musulunci. To sai manzo Allah ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah." Ashhadu. Sai ya ce, sai ya shiru. Ashhadu an la ilaha illallah, sai ya shiru. Ashhadu an la ilaha, su bakin sa, sai ya shiru. Sai ya ce ashhadu an, idan ya ce masa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, amma bai ce ashhadu an la ilaha illallah.
Shi ina ya zaɓa?
A, Muhammadu Rasulullah.
Shi kawai ita ya zaɓa.
A, kawai shi. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu annaka Rasulullah.
Annaka, wato shi a taƙaice wanda ya bayyana masa raƙumansa shine gaskiya kawai.
Shine gaskiya kawai. Ashhadu annaka Rasulullah. Amma shi bai yarda da ashhadu an
la ilaha illallah sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Shi bai yarda da wannan ba, bai shaida da Allah ba, amma saboda Allah ya ɓoye mai raƙumansa, ai an ce masa ai komai na Allah, Allah ne mai, to Allah ya ɓoye masa, me yasa Allah bai bayyana masa raƙumansa?
Allahu yaf'alu ma yasha.
To ƙarshe a haka manzo Allah ba shi. Wallahi, ashhadu annaka rasulullah.
Kawai shi haka ma ya musulunta kuma Allah
Kuma Allah ya karɓi musuluncinsa. Allah ya turo mala'ika Jibril akan cewa a shaida masa an karɓi musuluncinsa. Kuma akan haka ya karɓi musuluncinsa, ya dora musulunci. Sai daga baya tukunna ya gane, da ya zurfafa ciki ya gane Allah.
Sai sake dawowa, Allah kai da Allah.
Ƙwarai da gaske. Sannan suka daidaita da Allah, amma a lokacin shi ba To kaga wannan yana nuna maka cewa idan ka riƙe manzon Allah, ko da ba ka bi Allah ba, Allah yana iya, saboda darajar manzon Allah, Allah yana jin kunyan manzon Allah.
ya san kawai. Shi
Shi Allah yana jin kunyan mai jin kunyan manzon Allah ma, ba ma wai iya kunyan manzon Allah ba. Kuma shi Allah, duk wani al'amari da za ka gudanar da shi a rayuwanka, duk wata al'amari kowace iri ce, idan dai har dai akwai annabi a to Allah yana, wato kaman Hausan da Hausawa suke magana wai ɗaga ƙafa ko?
ciki, Na'am.
To Allah yana iya ɗagawa bawa ƙafa.
Ai, ko da kai wasu abubuwa na sabo dai, amma zai nuna maka kawai zai maka.
Sa'an nan kuma Allah na matukan jin kunyan mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.